Yadda aka yi tabarin wuta kenan a daren jiya a gaban fadar shugaban ƙasar Nijar da ke a birnin Yamai, tsakanin sojojin fadar shugaban ƙasa da waɗansu sojoji na daban, waɗanda waɗansu bayanai suka ce sun yunkurin kifar da gwamnatin shugaba mai shirin barin gado Alhaji Mahamadou Issoufou. Ko da shike cewa har yanzu zuwa lokacin haɗa wannan rahoto gwamnati bata fito ta yi bayani ba akan takamaiman abin da ya faru. Amma kuma waɗansu rahotanni sun bayyana cewa sojojin rundunar sojin sama ce da aka fi sani da escadrille a ƙarƙashin jagorancin shugabanta wani kaftin su ne suka kawo farmaki a cikin motocin yaƙi guda biyar waɗanda suka girke a gabashi da kuma yammacin fadar shugaban ƙasa, inda gadan ne suka riga yin lungudan wuta akan sojojin fadar shugaban ƙasa da ke a sahun gaba na shiga fadar. Nan take sojojin fadar shugaban ƙasar suka mai da martani mai ƙarfi wanda ya ba su damar murƙushe maharan ta hanyar halaka wasunsu, kana aka kama da dama daga cikinsu waɗanda yanzu haka ake can ana yi musu tambayoyi a ofishin jami'an tsaro na jandarma da ke a birnin Yamai. Sai dai rahotannin sun bayyana cewa wasu daga cikin sojojin fadar shugaban ƙasa sun jikata a cikin gumurzun. Tuni dai masu fafutukar kare demokarasiya a Nijar suka fara yin Allah wadai da lamarin. Malam Mustapha Kadi shine shugaban ƙungiyar Kodaye.
A nemi a yi juyin mulki ta hanyar ƙarhi, wannan mun bashi baya, kuma muna Allah wadda da irin shi.
Kuna ga wannan lamari yana da nasaba da cece-kucin siyasa da ake fuskanta biyu bayan zaɓe?
A yanzu ba mu da masaniya ko guda, tunda kowa yana cikin rudani, ba bayani ko guda. Don haka muke kira a gaugawa a hukuma ta hito ta ba da bayani domin mu san menene a husha, mene ya faru, mutum nawa suka jimu, su wane ne a gaban wannan yankurin juyin mulki a jamhuriyar Nijar.
Shi ma dai Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen kiraye ga mahukunta da su gaggauta fitowa su yi bayani domin bayyana wa 'yan ƙasa takamaiman abin da ya faru.
Na farko sai mu ce mun yi tir da Allah wadai da wannan abu wanda ya wakana, wanda ba komai ne ba, yunkurin juyin milki ne aka yi. Saboda bayanan da muka yi shine wa'annan mutane sun shirya ma su rutsa da shugaban kasa mai ci yanzu da mai jiran gado, su ga hakika sun ɗauke su ko sun kashe su, shine aniyar su.
Waɗansu na zargin cewa kamar tsara ta ne aka yi kawai, ba juyin mulki ba ne da gaske, an yi ne da nufin kama 'yan adawa kawai.
Yau wannan bindigogi duka wanda ya ji karar su ya san ba zancen wasa ne ba. Kenan mutane su san irin zantuttukan da suke hwaɗi.
Bayan afkuwar wannan lamari dai, shugaban ƙasar Nijar mai barin gado Alhaji Mahamadou Issoufou ya fito a yau da safe inda ya jagoranci bikin ƙaddamar da sabbin mambobin kotun tsarin mulki da suka mai gurbin waɗanda suka tafi ritaya. Kazalika a safiyar ta wannan Laraba, zabiyar taku ta DW ta sami yin magana kai tsaye ta wayar tarho da shugaba mai jiran gado Malam Bazoum Muhammad, wanda ya tabbatar mana da cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Zaka dai ana sa ran nan zuwa wani ɗan lokaci ministan cikin gida na Nijar na taron manema labarai inda zai bayyana wa duniya kabili da ba'adin abin da ya faru a wannan yunkurin juyin mulki wanda ya zo a daidai lokacin da ake rikicin siyasa da kuma ke kasancewa ƙasa da awoyi 48 a rantsar da sabon shugaban ƙasar da aka zaɓa. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a ranar Juma'a.